إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar, 13 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 6 ga watan 8 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Muktasaru Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad, za mu tashi shafi na 91. Faslun fi tafdilihi bima tadammanatu karamatul Isra'i min al-munajati wa ru'yati wa imamati al-anbiya'i. Malai ce ga nan wani fasali da zai karantar da mu fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi karamar da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wajen Isra'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda cikin wannan Isra'in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daman ganawa da Allah, kuma ya samu daman ganin Allah, wa imamatul anbiya, kuma ya samu daman yi wa annabawa limanci, wal aruji bihi ila Sidratil Muntaha, da kuma hauhawa da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa magariyar tikewa, wa ma ra'a min ayati rabbihil kubra, da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani na ayoyin Allah madaukakin sarki manya-manya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ayoyin Allah madaukakin sarki manya-manya a wannan Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi, lokacin da aka ɗauke shi daga garin Makka aka kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis aka kai shi fadar Allah, har inda ba wanda yake zuwa sai wanda Allah ya zaba, an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ya ce min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam qissatul Isra'i, na daga cikin wasu ababai na musamman wadda Allah madaukin sarki ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa shine ƙissar tafiyar dare. Al-Isra shine tafiyar dare, Al-Mi'raj shine hauhawa sama. Da haka an yi tafiyar dare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa masallacin Qudus. Ummu Hani Fakita, yar Sayyidina Ali bin Abi Talib, take cewa ran da za a yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce Annabi ranan ma an yi dace a gidana ya kwana. Ta ce a gidana ya kwana a wannan daren aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Ta ce na ji da na ga ban gan shi ba. Wannan idan ka haɗa ruwayoyin da suka zo ta fuskoki daban-daban akan Isra'i da Mi'raji, za ka fahimci cewa an yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi jasadihi, da gangan jikinsa. Ya qazata lamanam, manzon Allah idan shi biyu ba bacci yake ba. Wannan shine abin da malamu haƙiƙun suka tabbatar, an yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ne da gangan jikinsa, kuma idan shi biyu ba a mafarki ba. Duk da akwai malaman da suke ganin cewa Isra'i an yi da ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da gangan jikinsa ba, kamar yadda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo maganganun malamai da suke da wannan fahimtar. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, inda yake muqaddiman suratul Isra, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan, yayi magana kusan shafi 10 ko shafi 8 da wani abu, wanda yake wurin tattara ruwayoyin da suka zo akan Isra'i da Mi'raji cikin littafai daban-daban da kuma ruwaya da suka da fuska daban-daban. Daga ƙarshe ma abin da ya rinjayar shine an yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da gangan jikinsa da kuma ruhinsa. A cikin littafin Imam al-Baihaqi Dalailun Nubuwa, Ya tabbatar da hadisin Isra'i da Miraji, duk da an samu cin karo tsakanin ruwayoyin hadisin, yayin da yasa wasu malamai ma suke ganin cewa hadisin bai inganta ba saboda cin karon da aka samu, ruwayoyin sun yi ta fuskoki daban-daban. Amma kuma ruwayar ta inganta, tana cikin Sahihain, tana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, ruwaya ce ingantacciya. Da haka duk da an samu wasu ruwaya da suka ci karo da ita, ba zai iya rusa riwayar a ce ta inganta ba. Amma malamai suka ce haɗa ruwayoyin gaba ɗayansu abu ne da zai matuƙar ba da wahala, kamar da shi bai haƙi tabbatar a cikin Dalailin Nubuwa da kuma Alqadi Iyad a cikin littafin sa Ikmal bi Fawaid Muslim, sharhin da yawa Sahih Muslim. Da haka a Isra'i da Miraji an yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bizanci mafi inganci da gangan jikinsa da kuma ruhinsa. Malai cewa man qawat alaihi min darajati rif'ati mimma nabbaha alaihi kitabul aziz, da kuma abin da shi Isra'in ya tattara ya dunkule na daraja madaukakiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, mimma nabbaha alaihi kitabul aziz, wadda alqur'ani mabuwayi da kanshi ya nusantar da mu darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiyar da aka yi da shi. Qur'ani ya gaya mana irin darajar matsayi da kuma martaba da manzon Allah ya samu a wannan bulaguron da aka yi da shi daga baiti, daga ɗakin Ka'aba, dan an yi Isra'i ne tun manzon Allah yana garin Makka. Wannan shine kauli rajihi. An yi Isra'i da manzon Allah tun yana garin Makka, kuma Isra'i ya faru sau ɗaya ne. Duk da wasu malamai suka ce za ka ce sai ka haɗa ruwayoyin, ka iya cewa Isra'i ya faru kusan sau biyar. Wasu suna cewa ma Isra'i ma ya faru a garin Madina. To amma malamai sun tabbatar da cewa Isra'i sau ɗaya ya faru, wanda shine ya faru a garin Makka tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira ya koma garin Madina, dan an shar'anta sallah ne tun Annabi sallallahu alaihi wasallam na garin Makka, kuma sallah manzo Allah ya karɓo ta na Isra'i da Mi'raji. Malai ce wa sharhatu sihahul akhbar, da kuma abinda a labarurruka ingantattu suka yi bayani akai. An samu ruwayoyi daban-daban, akwai ruwayar Anas dan Malik, akwai ruwayar Ummu Hani yar Sayyidina Ali, akwai ruwayar Abi Hurairah radiyallahu an, akwai ruwayar Abdullahi dan Umar, akwai ruwayar Anas dan Malik, akwai ruwayoyin sahabbai barjak. In ka duba zaka ga sahabban da suka rawaito hadisin Isra'i da Mi'raji ya kusa zama mahaddi tawatur, a ce hadisin ya kai hadisi mutawatiri, saboda sahabbai da yawa suka rawaito shi ta fuskoki daban-daban da hanyoyi daban-daban da kuma ƙarin bayanai a ruwayar da wani bai kawo ba wani ya kawo. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata zuwa ga wannan wanda yayi tafiyar dare da bawansa. Anan Allah ya ce ya yi tafiyar dare da bawansa, ba Allah bane tafiya da man sallallahu alaihi wasallam. Amma idan a ƙa'ida shine duk lokacin da ka sa abu ayi, to kana da hurumin ka ce kai kai. Wannan a istilahin kowane al'umma ma ana da wannan, ba wai sai istilahin Qur'ani ko istilahin Allah madaukakin sarki ba. Idan ka sa gwamna yanzu, idan ya sa aka yi titi a nan anguwar, zai yi tun da aka fara titi ba da kwangilar bai taba zuwa ba, sai da ran da za a gama titin sai ya zo ya buɗe, ko sai ya gama titin ma ya zo neman wani campaign, ya zo wani campaign neman ƙuri'ar ku, sai ya ce in ba ku manta ba ni na muku wannan titin. Ai ba wai da yayi titin shi ya zo ya hau greda, ya zo ya hau excavator, ya zo ya wane ne, aka zuba ƙasa, aka yi waye, ya tattaka, ya kwalta ba, ai ba shi ba. Amma ka ba da umarnin a yi daidai yake da kai kai. Shi yasa ake da ka'ida ma a musulunci, duk lokacin da ka ce a yi abu, ko da baka yi mubashara wajen yin abun ba, malamai suke ce daidai yake da kai. Wannan ce ƙa'ida yasa Sayyidina Umar yake cewa law ittafaqa Ahlus Sana'a, inda a ce mutanen garin Sana'a gaba ɗaya za su yi tarayya su kashe mutum guda ɗaya, yace laqataltuhum jami'a, yace wallahi dukkan su na kashe su. Ai ba zai yiwu mutane kamar 10,000 su ce za su kashe mutum ɗaya, kowa a ce hannun shi ya taɓa wannan mutumin ba, ai ba zai yiwu ba ai. Amma dole akwai mai bada shawara, akwai mai leƙawa, akwai mai dukan, akwai mai miƙo makamin. In dai har ka bada gudunmawa a ka'idan musulunci, daidai yake da kai wannan laifin.
Allah ya sa mun gane. To Allah sai ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki wadda asra bi abdihi, yayi tafiya da bawansa. Duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya kira ubudiyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ka ji Allah ya jingina annabin ko ubudiyar bautar zuwa ga shi Allah, abin da Allah yake so ya gaya ma babba ne. Nan kaga sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga wanda ya tafiya dare da bawansa. Allah ya san za a ƙaryata, sai shi sa Allah ya girmama lamarin dan a tabbatar da cewa ya faru. Mutanen garin Makka lokacin da manzo Allah ya dawo Isra'i da Miraji, da gari ya waye, ya yi ɗarɗarɗin gaya mutanen garin Makka abin da ya je ya gani a Baitul Maqdis da kuma abin da ya je suka gana da Allah. Ya yi ɗarɗarɗin gaya mutane saboda ya san ba za su yadda ba. Tafiya ce ta kusan kwana 60 a tafi, kwana 60 a dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi ta a daidai, ya je ya dawo. Ya zo ya gaya mutane irin wannan abin, ka kwakwalwar mutane ba laifi kama ba, kuma a lokacin dama ba su yi imani da shi ba, suna cikin faɗa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da gari ya waye ya zo ya ba mutanen harami labari. Abubakar Siddiq baya nan. Aka yi sauri aka je aka ce to fa abokinka ga abu wani sabon labari da ya zo da shi wadda kai ma mun san yau ba za ka yi da shi ba. Ya ce Muhammad ya faɗa, aka ce ya faɗa, ya ce wallahi na yadda. Inda zai faɗa abin da ya fi haka ma wallahi da zan yadda. An ne manzo Allah ya sa mai as-siddiq, mai cikakkiyar gaskatawa. Saboda abin da kowa ya ƙi, wanda suke da imani ma a lokacin sun ɗan yi ɗarɗar saboda abin kamar ba zai kama hankali ba. Mutanen garin mai Makka suka ce to za mu maka tambayoyi, idan ka ci za mu gane ka ji. A waje kaza, a waje kaza mene? Manzo Allah ya ce a waje kaza akwai kaza. Abin da ma ba su tambaye shi, manzo Allah ya ce a dadan waje kaza akwai bishiya kaza, a dadan waje kaza akwai abu kaza. Ya ce akwai ayarinku da sun tafi a ƙasar Baitul Maqdis, su zo sun yi siyayya, wasu kuma sun wuce ma bayan garin. A lissafinku yanzu suna waje kaza ne ko? Manzo Allah ya ce to ni kuma a waje kaza na gansu. Wanda su ma mutanen dama kuma nan suke tsammanin a tafiya da dawa mutane suna wannan wajen. Dan kullum ana lissafa war haka suna waje kaza, war haka suna waje kaza, war haka muna tsammanin yau ko gobe za su shigo. Inda suke tsammanin nan annabi ya faɗa musu. Kuma duk abin da yake kan hanya manzo Allah ya faɗa musu, duk da manzo Allah bai taɓa zuwa birnin Qudus ba a rayuwarsa, bai taɓa zuwa ba. Tun da Allah ya halicci annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar shi ta haife shi, bai taɓa zuwa Baitul Maqdis ba, amma ya ba su labarin abin da yake hanyar gaba ɗaya. Kuma tafiyar dare, wadan tafiyar rana ce ma iya cewa ma ya ga ababai da daddare, amma duk manzo Allah ya ba su labari. To shi yasa da yake Ubangiji ya san abu ne mai girma, sai Allah ya ce to tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya wannan aikin. Allah ya sa mun gane. Lailan, Allah ya ce Ubangiji ya yi tafiyar dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-masjid al-aqsa, daga masallacin Qudus, ila al-masjid harami, daga masallacin harami shine masallacin Makka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallacin Qudus, alladhi barakna haulahu, wanda Allah ya ce mun yi tarin albarka a kewayensa. Shine masallacin da kusan gaba ɗaya annabawan Allah sun je masallacin. Masallacin Qudus kusan annabawan Allah kowane annabi da ma ba ana aka haife shi ba, ba nan yayi mulkin sa ba, ba nan yayi annabta sa ba, to Ubangiji ya turo shi ya zo masallacin saboda albarkar masallacin. Shi yasa Allah ya ce barakna haulahu, mun yi albarka a kewayen masallacin Qudus din. Allah ya ce mun yi haka ne linuriyahu min ayatina, domin mu nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam wani sashin ayoyinmu. Innahu, lalle ku san da cewa shi Allah da ya wannan aikin, huwa sami'ul basir, Allah shine mai cikakken jin abin da duk kuke faɗi game da manzansa, albasir kuma mai gani game da duk abin da kuke wa annabinsa da abin da kuke aikata manzo Allah. Ubangiji yana cikakken ji kuma yana gani, da wanda ya soke shi, da wanda ya ƙaryata shi, da wanda ya zage shi, da wanda ya masa aibu, da wanda ya masa zimbe, da wanda ya masa yafice, da wanda ya masa koma mai. Allah ya ce ina gani kuma ina ji. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa wan najmi idha hawa. Allah ya ce ina rantsuwa da tauraro idha hawa, a lokacin da ya faɗi. Taurari halittu ne cikin halittun Allah madaukakin sarki, wadda Ubangiji yakan yi rantsuwa da tauraro ne saboda girman taurarin. Allah yana yin rantsuwa da su saboda girman su.
Girman da Ubangiji ya musu. Taurarin da muke hanguwa a sama muna ganin su dare ƙanana ƙanana ƙanana, sun fi duniyan nan girma nesa ba kusa ba. Nesa ba kusa ba, sun fi duniyan nan girma. Nesa ba ma haɗi. Akwai tauraro ɗaya wadda ya kai ya ninka rana, rana ta ninka duniya girma da ninki 1300. Za ka ɗauki irin duniya tamu ka sa ta a cikin rana kusan 300,000. To akwai tauraron da shi kuma girmansa, tauraro ne ƙwaya ɗaya, girmansa zai iya ɗaukan rana kusan guda 2500. Tauraro ɗaya ne kuma zai iya ɗaukar ranar da ta fi duniyar ku girma, volume da rana take da shi da zai ɗaukan duniya ya kai 300,000. To akwai tauraron da shi kuma zai ɗauki rana ɗaukan da ya kai kusan dubu, akwai ma wanda suka ce ya kai kusan dubu, akwai wanda suka ce ya kai miliyan da wani abu ma zai ɗauka. Saboda ba a iya ganin girmansa ne don nisan da yake da mu da shi. Kuma duk da haka wannan tauraron muna ganin shi ɗan ƙanƙani ne, inda a ce zai zo kusa ba magana a ce kuma duniyar da rana ba ta ɗauke shi balantana wannan duniyar, amma duk da kuma shi ma bai taɓa sama ba. To shi yasa Ubangiji yakan yi rantsuwa da taurari saboda Ubangiji ya san halittar. Imam Sha'rawi mai littafin Mu'jizatul Qur'an yayi magana akan irin yadda Ubangiji ya halicci wannan fitiltu da muke gani a sama, malakutus samawat, halittun da Allah ya yi a cikin sammai na rana da wata da taurari. Idan ana maganan ababen da Allah halitta, wata ɗan ƙanƙani ne, rana ya ƙanƙanuwa ce a halittun da ke sama, wanda kuma Ubangiji ya riƙe sa. Allah ya ce wan najmi, ina rantsuwa da tauraro idza hawa, a lokacin da ya faɗi. Faɗi ba ana nufin wai tafiya yake ya je faɗa, a lokacin da kuke ganin sa da daddare, lokacin yana nan a hasken sa, lokacin da rana ta yi hasken rana zai dishashar da shi, za ku daina kallon sa. To a wannan lokacin ku cewa kuke ya faɗi, amma ba wai haƙiƙani faɗuwa yake game da muke ganin rana mu ce ta faɗi ba, ita ma tafiya take yi. Shi sa Allah ya ce kullum fi falakin yasbahun. Allah ya ce da rana da wata dukkan suna tafiya ne kan wani axis tabbatacce. Ma dalla sahibukum, Allah ya ce wannan sahibin naku, abokinku nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce bai bata ba, bai bata ba, mutumin naku bai bata ba, wa magawa kuma bai kauce daga tafarkin da ya dace a ce yana kai ba. Su mutanen garin Makka suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wani mutum basabi'i. Basabi'i shine mutumin da ya kauce wa layin da ya kamata a ce yana kai. To sai suke ganin shi wani batacce, bauɗaɗɗe, karkatacce, wanda ya bar abin da ya kamata a ce yana kai. Iyaye da kakanni suna bauta wa Lata da Uzza da Manata, shi kuma ya zo ya ce a dubbar bautan wa'annan ababan a kawo bautan Allah madaukakin sarki shi kadai. Sai suke ganin sabatacce, ya kauce wa hanyar da ta dace, hanyar iyaye da kakanni. Shi yasa Allah yake cewa bai bata ba kuma bai kauce wa tafarkin da ya dace da hankali ba. Wama yantiqu anil hawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da dai bai zan mai furici daga son zuciyarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya furici daga son zuciyarsa. Duk abin da kaga manzo Allah zai faɗa, Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne Ubangiji yake yi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da Ubangiji ya tsara hanyoyi guda shida. A cikin littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Kitabur Ruh, dukkan su biyu sun tabbatar da hanyoyi daban-daban Ubangiji ya tsara wajen isar da sako ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da Allah yake yin magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kamar abin da za mu ji yanzu a tafiyar manzo Allah Isra'i da Mi'raji. Wani lokaci Allah yakan turo mala'ika ya zo ya gaya manzo Allah magana a surar shi ta mala'ika, wani lokaci ya zo a surar mutum, wani lokaci manzo Allah yana zaune ji an sa masa abun a ran shi, yakan yi gani a mafarki. Dukkan wayannan hanyoyi da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, duk abin da kuma manzo Allah ya gani to sako ne daga Allah. Allamahu, wanda ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ilimi na addinin musulunci, shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne. Wannan yake nuna maka darajar yin karatu. Allah maɗaukin sarki da yayi magana akan annabinsa da kuma saƙon da annabinsa yake isarwa, Allah sai ya kawo kalmar allama, karatu.
Wanda ya karantar da shi shine shadidul quwa, mala'ika Jibril ne mai tsananin ƙarfi ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce babban malamin wannan al'ummar manzon Allah ne. Shi kuma manzon Allah ba wai da molan kai ya karantar da mu ba, a'a, manzon Allah shi ma karantar da shi aka yi, mala'ika Jibril ne ya karantar da shi, dan an nuna maka malamin san ya kai ya karantar da shi bisa girman abin da za a ba manzon Allah. Sai Allah ya ce shadid alquwa, mai tsananin ƙarfi ne da babu wani abu da zai yi nauyi wajen ya ɗauko shi, ko wani abu ya masa barazana wajen gaya manzon Allah, ko kuma ce ga nan ƙalubale na bai kamata ya faɗa ba. Allah ya ce a'a, mai tsananin ƙarfi ne. Zumiratin, Allah ya ce mai kyakkyawar halitta ne. Fastawa, sai ya daidaita. Mala'ika Jibril, wannan sifar sifa ce ta mala'ika Jibril, yana da kyawun halitta kuma halittarsa madaidaici ne. Huwa bil ufuqil ahla a'la, Allah ya ce alhali yana can a sassan sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga mala'ika Jibril a surar da Allah madaukin sarki ya halicce shi da girman da Allah madaukin sarki ya masa. Manzo Allah ya ce lalle ya Jibril, lalle kana da girma. Manzo Allah ya ce haka, mala'ika ya ce hakan ma a cikin mala'ikun Allah ni ba babba ba ne. Mala'ika Israfil ya fi ni, Mika'il ya fi ni, duk sun fi ni girma. A hakan ma a cikin su ne ƙaramin su, amma ni ne babban su a babin matsayi. Thumma dana, sai ya kusanto, fatadalla, ya ƙara matsowa. Mala'ika Jibril ya kusanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara matsowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce a thumma dana fatadalla shine manzon Allah ne ya ƙara matsawa kusa da inda Ubangiji yake, ya ƙara matsawa, fakana qaba qausaini aw adna, sai ya zama tazarar da ke tsakaninsu kamar gwargwadon kwari biyu ne ko kuma ƙasa da tazarar kwari biyu. Fa'auha, sai wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawansa. Ubangiji yayi wahayi zuwa ga bawansa, ma auha, abin da ya so ya wa bawan nashi wahayi. Allah yana yin wahayi ne ga abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama da kuma inda yake so a kai wahayin. Allahu alamu haythu yaj'alu risalata, Allah ne san inda yake ajiye saƙonsa. Da haka kuma Ubangiji yana wahayi ne a lokacin da ya ga dama. Da haka Allah madaukin sarki sai ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ƙaryata ababan da ta gani ba. Zuciyar ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar bata ƙaryata ababan da ta gani ba. Wannan yake nuna maka kenan gani malamai suka ce kala uku ne. Akwai ru'yatul ain, akwai gani na idan da ke kanka. Akwai ru'yatul qalb, akwai gani na zuciya. Akwai ru'yatul jawari, akwai gani na gabbai. Duk wani abu da ka sani a gabarka akwai, to akwai a zuciyarka, akwai kuma a gangan jikinka. Dan kaga sai Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Wannan yasa Anas dan Malik yake ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah bi aini qalbihi la bi aini ra'sihi. Manzon Allah ya ga Allah da ida a ruwayar Anas dan Malik, afwan, a fahimtar Anas dan Malik yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne bi aini ra'sihi, da idan kansa. Aisha a ruwayar da ke cikin Sahih Muslim ta ce duk wanda ya baka labarin cewa manzon Allah ya ga Allah faqad iftara ala Allah firya, to ya kirkiro ƙarya ya jingina wa Allah. Baka ji manzon Allah ya ce nurun anna arahu ba, haske ne Allah ban iya na gan shi ba. Allah kuma ya ga Annabi Musa cewa da lokacin Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ka bani dama ina so in ganka. Allah sai ya ce qala lan tarani, Allah ya ce da dai abadan ba za ka ganni ba, walakin sai dai unzu ila jabali, ka kalli wannan dutsen, fa nistaqarra makanahu fa sawfa tarani, idan har ya zauna a gurbin da yake to za ka ganni. Da haka wannan ne kenan abadiyya lan alabadiyya a duniya ba zai yi a ga Allah ba. To da idan kai, to don sai malamai suka ce za mu haɗa riwayar Anas ɗan Malik da riwayar na Aisha, sai mu ce to manzo Allah ya ga Allah da idan zuciyarsa, bai ga Allah da idan kansa ba. Shikenan magana Anas na nan, maganan Aisha na nan. Afatumarunahu, yanzu kuna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ala ma yara, bisa abin da yake gani.
Za ku dinga jayayya da shi ne kan abin da ya gani da idanuwansa? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu a wani karan ma daban. Ganin da ake magana, a fatumarunahu ala ma yara, shin kuna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne bisa abin da yake gani? Malamai suka ce ana nufin mala'ika Jibrilu, dan karatun bayan lamiri na komawa zuwa baya ne kan allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra fa awha ila 'abdihi ma awha inda Sidratul muntaha. Karatun haka yake. Da haka lamirin nan, wannan ayar da ta shiga tsakani, an samu a taqdim wa ta'khir ne. Malaika Jibrilu ake ba da sifarsa, sai aka kawo maganan Allah ya wahayi zuwa ga bawansa, sai aka ci gaba da kuma magana akan sifar malaika Jibrilu. Da haka maganan gani ana yi ne akan malaika Jibrilu. Da sai Allah yake cewa inda Sidratul Muntaha, Allah ya manzo Allah ya ga malaika Jibrilu a magaryar tikewa, inda malaika Jibrilu yake cewa daga nan ne ya manzo Allah ni ma iyakata, ba zan tsallaka nan magaryar ba. Indaha jannatul ma'awa, aljannan makomar bayi da suka bi Allah suka kiyaye dokokin Allah, to a wannan wajen magaryar tikewan a nan ne aljannar su take, aljannar makoma matabbata da idan ka shiga babu ranan fita. Sai za ka ce ta jannatul ma'awa. Muna da aljannatayya kala kala takwas ko laha sab'atu abwab li kulli juz'in maqsum, wanda kuma la thamaniyata abwab. Da haka kowace aljanna da sunanta, akwai jannatul ma'awa, akwai firdaus wacce aljanna mafi zama kololuwa. Da haka sai Allah ya ce inda ha jannatul ma'awa, anan ne wajen magare tikewan aljannar makoma take. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, a lokacin da abin da yake lulluɓe bishiyar magariyar ke lulluɓe ta, ma zagal basar wa ma tagha, ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karkace daga inda aka nuface shi ya kalla ba, kuma kallon bai zarme yana leƙe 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 sai ya ga abin da yake gaba. A'a, Annabi sallallahu alaihi je fadar Allah bai yi kalle kalle ba, bai yi leƙe leƙe ba, bai yi ɗage ɗage hango me a gaban can me a cikin can yayi kalle kalle. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Laqad ra'a, Allah ya ce amma kuma da hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa tabbas ya ga min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin ubangijinsa masu girma manya manya. Wannan ba kuma ta a baya na yi fassara doguwa game da wannan ayoyi guda 18. Malam sai ya ce fala khilafa bainal muslimin, babu saɓani tsakanin musulmai fi sihatil isra'i bihi sallallahu alaihi wasallam, wajen ingantuwar isra'i da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idh huwa nassul qur'ani, saboda shine abin da qur'ani ya gaya mana cewa an yi fa isra'i. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, an yi isra'i, qur'ani ya faɗa. Waja'at bi tafsilihi, kuma an samu bayani dalla dalla akan isra'in, wa sharhi ajaibihi, kuma an samu sharhi akan ababen ban mamaki da suke cikin tafiyar Isra'in, wa khawasi nabina Muhammadin fi ahadithun kasira, da kuma ababai na musamman da suka shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu wayannan bayanan dalla dalla gwari gwari a cikin hadisai masu yawa, muntashiratun, wadda ga sunan sun yaɗu cikin littafan addini. Ra'ayina an nuqaddima akmalaha, malai ce ina ganin ya dace mu gabatar da hadisin da ya fi cikar kamala a babin hadisin Isra'i da Mi'raji. Misali, akwai ruwayar Anas dan Malik an Rasulullahi kala, Anas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu bil buraqi, manzala ya ce an zo min da dabbar buraqa, huwa dabbatun abyad, manzala ya ce dabba ce fara, ɗawilun, doguwa a babin tsayuwarta, ba doguwa a babin tsayi ba, a babin tsayuwarta doguwa ce. Fauƙal himar, Annabi ce ta fi jaki tsayi, wa dunal baghl, amma ko bata kai alfadari tsayi ba. Yada'u hafirahu, shi wannan buraka ɗin namiji ne, manzala ya ce yana ajiye Ƙofatansa inda muntaha ɗarafihi, a iya inda ƙarshen ganinsa yake. Idan daga nan buraka Potiskum za ta kalla, to ƙafar ta ƙofatanta na dama a Potiskum za ta ajiye shi. Idan na biyu Bauchi ta hango, to a Bauchi za ta ajiye ƙofatanta na biyu. Iya inda ƙarshen kallonta ya leƙo, a nan za ta ajiye ƙofatanta. Kuma daga ta ƙofatanta nan kallon gaba za ta yi, a nan za ta ƙara ajiye ƙofatanta. Ƙala, annabi sai ya ce farakibtuhu, sai na hau wannan buraƙan, hatta ataitu baital maqdisi. Manzo Allah ya ce har sai da aka kawo ni na zo masallacin Qudus. Farabattuhu bil halaqati allati yarbitu biha al anbiya. Manzo Allah ya ce sai na daure buraƙan nan, wannan dabbar, a jikin tirken da annabawan da suka hauta gabani na idan suka zo a nan su ma suke daure ta. In ba manta ba, kwanakin baya da muka karatu mun karanta riwayar da annabi da ya hau kan buraƙar ta ɗan yi tutsu haka, ta ɗan yi gardama. Mala'ika Jibril sai yake ce mata, ke kai buraq, ka nutsu, a duk halittun Allah da suka hauka, annabawan da suka hauka gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai manzo Allah daraja. Farfad da arakan, muka ce a take kawai sai buraka ya fara zubar da gumi saboda ya ji girman wanda zai hau bayansa. Da haka duk annabawan da suka hau bayan buraka ba su kai darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan suka zo daga inda suke suka na zuwa su yi nafila a Baitul Maqdis, akwai wani turke da idan annabawan suka zo a nan suke ɗaure shi dabbar buraka ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bisa umarnin Allah da wahayi sai ɗaure wannan burakan a wannan wajen. Thumma dakaltul masjida, manzo Allah ya ce sai na shiga masallacin Baitul Maqdis, fa sallaitu fihi raka'atayn. Manzo Allah ya ce sai na yi sallar nafila raka'a biyu. Thumma kharajtu, manzo Allah ya ce sai na fito daga masallacin. Faja'ani Jibrilu bi ina'in min khamrin. Manzo Allah ya ce sai malaika Jibril ya zo min da wasu ƙoƙo guda biyu, akwasai guda biyu, a ɗayansu giya ne ciki, wa ina'in min labanin, ɗaya kuma madara ce ciki. Faktartul labana, manzo Allah ya ce ni kuma sai na zaɓi madaran da ke ciki, ƙoƙon da ke ɗauke da madara ba wanda yake ɗauke da giya ba. Faƙala Jibrilu, malaika Jibril sai ya ce min ikhtartar fitrata, ya ce ya Muhammad, ka zaɓi tafarkin ƙwarai kuwa, da ka zaɓi nono ka zaɓi tafarkin ƙwarai. Wato malamai suka ce idan ma ka kalli madara da giya a hankali, a hankalce ma madara ta fi kama da abin da ya fi kamata bawa ya ɗauka akan giya. Duk wani abu mai sunan giya, musamman na wancan lokacin da burkutu ne, galibi baƙi ne, shi kuma madara fara ce. Idan ka sha burkutu, ko babu aya babu hadisi, ka san za ta jirkita ma tunani, ta sa ka faɗa abin da ba shi kai niyan faɗa ba, ka ƙi faɗan abin da kake so ka faɗa, ka yi surutai, ka yi tangaɗi, ka faɗi. Shi kuma madara da nono fa, idan ka sha nutsuwa yake sama maka, ya ƙara maka lafiya. Shi kuma wancan jinya da cuta yake sa maka. To shi sa babun haka ido a gani ma, a ido ma kyan madara ya fi kyan giya. Manzala malaka sai ce ka zaɓi tafarkin ƙwarai. Thumma urija bina ila sama'i, manzala ya ce sai aka yi tafiya, aka hawa hawa da mu zuwa sama. Fastaftaha Jibrilu, malaka Jibril sai ya nemi a buɗe mana sama. Wannan yake nuna maka kenan sama da kake kallon tana da ƙofofi, tana da ƙofofi, kuma ba a shiga sai an buɗe, kuma ba a buɗewa sai an nemi a buɗe. Sai malaka ya ƙwanƙwasa ya nemi a buɗe. Faƙila man anta, mala'ikun da ke gadin sama ta ɗaya sai suka ce wane ne kai ɗin da kake ƙwanƙwasawa kake cewa a buɗe maka? Ƙala, sai ce Jibrilu, sai ce mala'ika Jibrilu ne. Ƙila, sai aka ce masa wa man ma'aka, aka ce waye yake tare da kai? Ƙala Muhammad, sai ce Muhammad ne. Ƙila wa qad bu'itha ilayhi. Nan malamai sun mata fassara guda biyu. Shin an yi aike zuwa gare shi Wasu suka ce bi'itha na annabta suke tambaya, shin an aiko shi a matsayin annabi ne? Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, ai ba zai yiwu a ce har an ba manzon Allah annabta, har an zo maganar Isra'i, a ce mala'ikun da ke sama ba su sani ba. Wasu kuma suka ce ana nufin shin an aika masa ne ka zo da shi? Ƙala qad bu'itha ilaihi, sai mala'ika ya ce eh, an ba shi annabta, ko kuma a magana ta biyu an tura ni in zo da shi ne, an aika ni in zo da shi. Fa futiha lana, mala'ika manzala ya ce sai aka buɗe mana ƙofa, kenan ƙofar saman ma buɗe ta ake yi. Fa idza ana bi adama, manzala ya ce kicibis, sai ga ni ga annabi Adam alayhi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Farahaba bi, manzala ya ce yamin marhaba sanda zuwa, wa da'ali bi khairin, kuma yamin addu'a ta alkhairi. Malaika yau manzo Allah, malaika annabi Adam yau manzo Allah addu'a shine baban annabawa, da aka shi annabi ya fara tararwa a sama ta ɗaya. Malaika annabi Adam shine a sama ta ɗaya. Thumma araja bina ila as-sama'i thaniya, daga nan kuma sai aka hawa da mu zuwa sama ta biyu. Fastaftaha Jibrilu, malaika Jibril sai ya nema a buɗe mana. Faqila man anta, nan ma ya suka tambaye shi wane ne kai? Faqila sai ce Jibrilu, ce Jibril ne. Kala wa man qila man ma'aka, aka ce wai tare da kai? Kala Muhammad, sai ce Muhammad ne. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ibn al-As yake cewa, kamar da Samarkandi ya ka a cikin littafin Tanbihul Ghafilin, tazarar tafiya da ke tsakanin kan dandamalin sama ta ɗaya da kamun ka je ƙasan sama ta biyu a tafiya irin ta mala'ika, ya ce tafiyar shekara 500 ne. Kuma faɗin kowace sama, faɗinta kamar daga nan ka zo nan, faɗinta kaurinto saman kaurinta, idan ka samu ƙasanta kan ka zo ka hau kanta, kaurinta shi ma tafiya irin ta mala'ika tafiyar shekara 500 ne. Wadda tafiyar mala'ika ya fi speed of light gudu fa, ya fi gudun wutar lantarki, ya fi speed of light ko toci. Tafiyar mala'ika ya fi speed of light gudu, amma a hakan kaga suke cimma wannan tazarar a lokacin da Ubangiji ya ba su dama. Da haka manzala sai aka ce, mala'ika Yusuf ya ce an ce, mala'ika ya ce eh, an aika an zo da shi. Qala fa futi halana, manzala ya ce sai aka buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bibnai li khalati, manzala ya ce a sama ta biyu kawai sai gani ga yayin innonin nan guda biyu, Isa ibn Maryama wa Yahya ibn Zakariya, Annabi Isa dan Maryam da kuma Annabi Yahya dan Zakariya, ‘ya'yan innoni ne. Matar Annabi Zakariya yar Nana Maryam ce. Kaga kenan da gyatumar Annabi Isa da gyatumar Annabi Yahya ɗan Annabi Zakariya ‘ya'yan innoni suke kenan. Mamar Annabi Zakariya yar Nana Maryam ce. Da haka da Annabi Isa da Annabi Yahya ‘ya'yan wa da ƙanwa suke. Shi yasa ma lokacin da aka haifi a Nana Maryam, waye zai riƙe ta? Annabi Zakariya ne ya riƙe ta. An gane? Allah ya ba mu labarin cewa Ayyum yakfulu Maryam, wa ya kamata ya ɗauki ɗawainiyar kula da renon Nana Maryam? Allah sai ce kowa ya sa alƙalaminsa a cikin ruwa. Alƙalamin kowa a lokacin da aka ce to yanzu a gani waye alƙalamin shi zai yi gabar, na Annabi Zakariya ne gabar. Aka ce waye nashi zai yi yamma, nashi ne juya. Allah da ya zaɓi shi zai riƙe saboda dama akwai dangantaka. Sallallahu alaihi ma aminci Allah ya tabbata gare su. Farahaba bi wa da'awa li bi khairin, manzo Allah ya ce suka min addu'a kuma suka min fatan alkhairi, suka min maraba. Thumma araja bina ila as-sama'i thalitha, manzo Allah ya ce daga nan sai aka hawa da mu zuwa sama ta uku. Fa zakara mithl al-awwal, Manzala ya ambaci irin abin da muka ambata a farko wajen a kwankwasa a tambaya wane ne, mala'ika Jibril ya ce shi ne, tare da waye, ya ce da Muhammad, an aika a zo da shi ne, ya aika a zo da shi. Fa futi halana, annabi ce aka buɗe mana ƙofar sama ta uku. Fa idza ana bi Yusufa sallallahu alaihi wasallam, annabi ce sai ga ni ga Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, jikan Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim. Wa idza huwa qad utiya shatr al-husni, manzo Allah ya ce da na gan shi sai na ga cewa rabin kyan mutanen duniya gaba ɗaya shi kadai Allah ya bashi. Idan ka haɗa mutanen duniya gaba ɗayansu kyansu, idan da za ka yi rating ɗin shi 100%, 50% na kyan mutanen duniya Annabi Yusuf shi kaɗai ya cika. Annabi shi kuma Anas ya ce manzo Allah shi kuma kyan mutanen duniya 100% duka yake da shi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Yusuf kyau sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa farahaba bi, Annabi Yusuf sai mun maraba, wa da'a li bi khairin, kuma ya min addu'a ta alkhairi. Thumma araja bina ila as-sama'i rabi'a, daga nan sai aka hawa da mu zuwa sama ta huɗu. Wa zakara mithlahu, ya ambaci na abin da yake faruwa a kowace sama na kwankwasawa. Fa idza ana bi Idrisa, mazala ya ce sai ga ni ga Annabi Idris. Farahaba bi, shi ma ya min maraba, wa da'a li bi khairin, shi ma ya min addu'a ta alkhairi. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, Allah mazala ya ce kamar da Allah ya shawara fa'anahu makanan aliyya, haƙiƙa mun ɗaukaki Annabi Idris zuwa ga wani mataki maɗaukaki, shine zaman shi a sama ta huɗu. Thumma araja bina ila samai al-khamisa, mazala ya ce sannan sai muka hawa zuwa sama ta biyar. Fa zakara mithlahu, mazala ya ambaci irin abin da muka ambata bana ungusa ƙofa da neman a buɗe a buɗe. Fa idza ana bi Haruna, sai gani ga Annabi Harun wan Annabi Musa. Farahaba bi, yamin maraba, wa da'a li bi khairin, yamin maraba da zuwa, yamin addu'a ta alkhairi. Thumma araja bina ila samai sabi'a, manzala ya ce daga nan sai aka hawa da mu zuwa sama ta bakwai, ila sama'i sadisa, zuwa sama ta shida afwan. Fa zakara mithlahu, ya ambaci kwankwasawa. Fa idza ana bi Musa, manzala ya ce sai gani ga Annabi Musa. Farahaba bi, nan Musa ya mun maraba da zuwa, wa da'a li bi khairin, ya mun addu'a ta alkhairi. Thumma araja bina ila samai sabi'a, yamin kuma aka hawawa da mu zuwa sama ta bakwai. Fa zakara mithlahu, ya ambaci irin kwankwasawar da ake a baya. Fa idza ana bi Ibrahima musnidan zaharahu ila albayt alma'mur, manzala ya ce sai gani ga Annabi Ibrahim, na gan shi ya jingina bayansa zuwa ga ɗakin Allah Baitul Ma'mur, ɗakin da ke santan Ka'aba. Na gan shi a jingine, ya jingina bayansa a jiki. Wa idza huwa yadkhuluhu kulla yawmin, manzala ya ce sai na ga a kowane yini mala'ikun da ke shiga Baitul Ma'mur ɗin nan 70,000 malakin, mala'iku 70,000 ke shiga, la ya'uduna ilai, kuma ba za layinsu ba zai ƙara dawowa su ƙara shiga ɗakin ba. In ka riga ka shiga to layinka ba zai ƙara zuwa balantana ka ce za ka ƙara dawowa ka ƙara shiga. In ka riga ka shiga so ɗaya shikenan. Thumma dhahaba bi ila Sidratil Muntaha, daga nan sai aka tafi da ni zuwa ga magariyar tikewa, magariyar da iyakacin duk wani halitta a nan ne tsayawarsa. Wa idza waraquha ka adhanil fiyalati, manzala ce sai na tarar da a ganyen itacen, ganyen magariyar. Kaga dai ganyen magariyar ai kanana ne, ita kuma ganyenta kamar yadda ka san kunnen giwa. Ai kaga babu daba take da kunne babba irin na giwa, ai kowane ganyenta ɗaya kai kunnen giwa ɗaya. Wa idza samaruha kal qilal, manzo Allah ya ce sai na ga kuma ƴaƴan da take na magarya din ba irin ƴaƴan magarya naku na duniya ba ne, girman sa kaman tulu da ka sani, tulu wani abu mai kamar randa ɗin nan, tulu. To kowane magarya ɗaya kawai nan girma. Kala manzo Allah sai ce falamma gashiha min amrillahi ma gasha tagayyarat, lokacin da al'amarin Ubangiji ya lulluɓe ta gwargwadon abin da Ubangiji so ya lulluɓe ta, manzo Allah ya ce sai na ga bishiyar gaba ɗaya ta canza kawai, kalanta duka ya canza. Fama ahadun min khalqillah yastati'u an yan'ataha min husniha, manzo Allah ya ce babu wani halitta cikin halittun Allah da ya ise sifanta maka ita saboda irin kyau da Allah ya mata. Da ta riƙe ta koma Wata kala daban, kyan halittarta da kalolinta da kyan ganyenta. Manzo Allah ya ce babu wani halitta cikin halittun Allah da ya isa ya sifanta ma ya kyanta yake. Fa auha Allahu ilayya ma auha. Manzo Allah ya ce a nan na tsaya, Ubangiji ya mun wahayin abin da ya so yayi wahayin shi zuwa gare ni. Fa farada alayya 50 salatan fi kulli yawmin wa layla. Manzo Allah ya ce a lokacin Ubangiji ya farlanta min ni da al'umma ta dole za mu yi salloli guda 50 a kowane dini da kuma daransa. A 24 hours nan za ka yi salloli guda 50 daga magariba zuwa wata la'asar ta gobe. Lokacin da aka ba da sallah farko da sallah 50 za mu na yi, kaga da babu lokacin neman abinci ko babu lokacin bacci. Kana yin sallama minti 5 lokacin wata sallah yayi, ko minti 20 lokacin sallah yayi, ba mu da aiki ne sallah. Kaga gama azkar ma malai sun ƙara gidan sallah. Kaga gama azkar sai ka ji an zo an ɗauki speaker, Allahu akbar, a ce yaya, a ce lokacin wata sallar yayi. Yaushe lokacin cin abinci? Babu. Dan haka na sun ce fankokin kunna sun yi wa fa. Eh, muna mu number 1 muke sa ba, in ba haka ba zai ɗauki karatu ba. Da haka sai zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyan da Ubangiji ya mata ya fi kyan da duk wani mutum zai iya sifantawa a babun wani abu mai suna kyau. Allah ya mata kyau iya kyau. Fanazalat ila Musa, fanazaltu ila Musa. Mazala ya ce sai na sauka zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, na sauko daga sama zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Faqala ma fada rabbuka ala ummatika. Annabi Musa sai ya ce ya Muhammad, menene Allah ya farlanta wa al'ummarka? Qala, manzo Allah sai ya ce 50 salatan, salloli guda 50 aka farlanta min ni da al'ummata. Qala, Annabi Musa sai ya ce irji ila rabbika, ka koma wajen Ubangijinka, fas'alhu takhfif, ka nemi ya sassauta maka. Ka koma wajen Ubangijinka, ka nemi ya sassauta maka. Fa inna ummataka la yutiquna dhalik, saboda al'ummarka ba za su iya su salloli guda 50 ba. Fa inni qad balawtu bani isra'ila wa khabartuhum, ya ce dan saboda na jarraba bani Isra'il kuma na gwada su, na tabbatar da sallah guda 50 na banu Isra'ila sun fi mu tsawon rai, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu lafiya, lokacin su yafi lokacin mu tsayi, amma ba su isa su yi salloli guda, ba su kai, ba su yin salloli guda 50. Amma ni a hakan ma da aka bani sallolin na jarrabe su, na ga ba su iya bana da al'ummar ka. Kan jalayi ni yanzu biyar ɗin ma ya muke kariya da ita, biyar ma ya muke karewa. Wani zai tsakanin azhar da al'asar ma yana ganin lokacin yayi kusa. Qala farajatu ila rabbi, manzala ya ce sai na koma wajen Ubangiji na. Fa qultu ya rabbi, sai na ce ya Ubangiji, khaffif an ummati. Manzala sai ce ya Allah ka sassauta al'ummata. Fa hatta anni khamsan faraja'atu ila Musa, Ubangiji sai ya yafe min guda biyar, ya ce an shafa biyar sun da 45. Sai na kuma wajen Annabi Musa, fa qultu hatta anni khamsan, sai ce Ubangiji na ya shafe min biyar, saura 45 zamu na yi. Kala, Annabi Musa sai ce inna ummataka la yudiquna dhalika, ya ce ya Muhammad, al'ummarka ba za ta yi salloli guda 45 ba. Farje ila rabbika fas'alu takfif, ka kuma wajen Ubangijinka ka nemi ya sassauta maka. Kala, manzala ya ce falam azal arji'u baina rabbi wa ta'ala wa baina Musa, ban gushe ba ina kai kawo tsakanin Ubangijina da kuma Annabi Musa, hatta kala, har sai da Ubangiji ya ce min ya Muhammad. Allah sai ce ya Muhammad, na ga ka je ka dawo, ka je ka dawo. Innahunna khamsu salawatin, salloli ne guda biyar, kulla yaumin wa laila, a kowane dare guda biyar za ku yi, likulli salatin asharun, kowace sallah dadan guda 10 take. Yanzu muka yi azahar 10 ce, la'asar 10 ce, magariba 10 ce, isha 10 ce, asuba 10 ce, azahar 10 ce. Kaga biyar miki amma 50 ne, dan 5 times 10 50 zai baka. Kowace sallah ɗaya 10 kake yi. Fatilka 50 salatan, Allah sai ya ce to kaga wayannan sun baka salloli guda 50 kenan.
Wa man hamma bi hasanatin, manzo Allah sai ya ce Ubangiji kuma sai ba mu wani bonanza, al'umman mu kar ya kawo wannan gatan. Duk wanda ya yunkura a ran shi yayi niyya, niyya tabbatacciya ba wai lagalaga ba, zai yi wani kyakkyawan aiki, falam ya amalaha, amma bai samu daman yayi ba, kutibat lahu hasana. Allah ya ce to za a rubuta masa lada cikakke. Niyya kai, kayi azama, kayi niyya tabbatacciya, ka sa alam, ka ajiye ruwan alwala a ɗaki cewa za ka yi ƙiyamun laili, kawai ashe wayar ka ba caji, cikin dare ka ta mutu. Farkawa da za ka yi sai ga ana kiran sallan as-salatu har alfijir ya keto. Daga lokacin da ka sa alam ɗin 3 ɗin yayi, za a rubuta ma kana sallah ne har lokacin da aka farka a bacci, saboda kayi tabbatacce ne. Amma ba wai wali daga to zan da ya kwanta in na samu lau dama to na tashi, in ban tashi ma dai to a ba irin wannan ba, sai ka samu niyya azama tabbatacciya. Manzo Allah ya ce fa ina amilaha, idan baka yi ba za a baka lada cikakken aikin, idan kuma kai aikin kutibat lahu asharan, za a rubuta maka wannan aikin ninkin sa 10. Idan yanzu kai subhanallah, to za a rubuta maka wannan subhanallahi ne guda 10, ba ladan ba, aikin za a rubuta ma guda 10. Wa man hamma bi sayyi'atin, duk wanda yayi yunkurin zai yi wani mummunan aiki, ya yunkura zai yi, falam ya amalha, amma sai bai yi ba, tsoron Allah ya hana shi anan shi kuma. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam, hadisi na cikin arba'un hadisi ai, yake cewa fa sai idan tsoron Allah, dan a wata riwaya da ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce inna ma taraka min jira'i, manzo Allah ya ce Ubangiji ya ce ai bawa ya bai dan tsoro na ne. In tsoron Allah ne ya hana ka yin aikin, ka yi yunkurin ka yi sabo, tsoron Allah Allah ya hana ka, manzo Allah ya ce kutibat, idan har ka yunkura falam ya amalha, bai yi ba, lam tuktab shay'a, manzo Allah ya ce ba za a rubuta masa zunubin komai ba. Idan tsoron Allah ne ya hana ka yi, a wata riwaya da ke Muslim, manzo Allah ya ce za a rubuta masa hasana ne ma. Tsoron Allah ne hana kai fa, sai a rubuta maka lada. Amma yanzu ka yi niyya ka tafi neman karuwa, kana zuwa gidan sai aka ce ayya yanzu na ta hauna fifta nan, abin da ya hana ka lalatar shine ba ta nan, da tana nan kaga da ai gol ne, ai ruwa ta sha ko shine ana kai barna ko, to za a rubuta maka zunubin niyya ba zunubin yin zina ba, saboda karamcin Allah. Innamal a'malu binniyati, Allah karamcin Allah. To amma idan tsoron Allah ne, ka taho kana hanya sai ka har ma ka zo ƙofar gidan, ka ɗauki waya zaka buga, sai ka ce kai Allah fa ya hana, wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kai والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. كتو إن وين آيوين كاي قد أفلح المؤمنون كان إلا على أزواجهم أو ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Dukkan ayoyin zina sai ka ce kai na fasa, tsoron Allah barin koma gida. Kana juyawa za a rubuta maka lada. Amma ka zo ne abin sai aka samu miscue, ba a dace ba, a nan kuma kai ma ka sani. Eh, wanda daga cikin magabata da ya kalli wannan gabar hadisin nan sai ce duk wani hanya da Ubangiji zai ba wa bawa aljanna, Ubangiji ya mana duk wani sauƙi. Wannan garaɓasar Annabi ya ce al'ummarsa kai akawa, kai niyyar aikin saɓo ka ƙi a baka lada, kai aiki niyyar aikin alkhairi baka yi ba, wani abu ya hana ka, a baka ladansa, ka yi a baka ninkinsa guda 10 zuwa ninki 700 a wata riwaya daga cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce al'umma ta ce kai take wannan bonanzar. Allah ya mana haka saboda mu masu ƙananan shekaru ne, 80, 60 an mutu, wanda ya kai 100 har mamaki ake yi, 100 ake mamaki ake yi. Mutanen da zaka samu mutum mai ƙarancin shekaru ana ganin ya mutu da wuri, ka ji ana magana shekarar shi 800 fa ya mutu, yana yaro matashi ya mutu shekarar shi 800, shekara 800. Kuma kar ka manta wallahi shekara ba irin tamun nan bane. Taqarabu zaman, kaga lokaci ai kullum matsewa yake ai. Lokacin su cikakken lokaci ne, 24 hours nasu cikakke ne, yinin su cikakken yini, daren su cikakken dare. A hakan za ka ga mutum ya yi shekara 800. Annabi Nuhu Shekarar da'awa kaɗai shekara 950 yayi. Shekarar da'awa shekara 950 yayi. Da haka mu masu ƙananan shekaru sa Ubangiji mana wa'annan garaɓasoshin dan mu samu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Qala fa nazaltu, manzo Allah ya ce sai na sauko daga fadar Allah hattan tahaitu ila Musa, har sai da dawo wajen Annabi Musa, fa akhbartuhu, na bashi labarin abin da Ubangiji ya ce min salloli yanzu ƙwaya biyar za mu yi. Qala fa qala Annabi Musa sai ya ce irji ila rabbik, ya ce ya Muhammad ƙara koma wajen Ubangijinka, fas'alhu takhfifa, ka roki Allah ya rage sallolin kamar su koma ƙwaya biyu kawai, daga sallah asubahi sai sallar isha'i, long span. In kai asuba sai isha, kai asuba sai isha, long span. Ka koma a rage biyar sun muku yawa. Kai faƙultu faƙalar rasul, annabi sai ya ce laqad raja'tu ila rabbi, ya ce ya Musa na zo na koma wajen Allah, na nemi rangwame, na zo na koma da ƙarshen Allah ya ce min yanzu ƙwaya biyar ne. Hatta stahaytu minhu, wallahi yanzu kunyan ma Allah nake jin ƙara kuma in ce a rage su kuma irin su biyu haka su uku haka. Kaga yanzu da uku ne daga asuba sai azhar sai isha, lahiya lahiya. Inda biyu ne da daga asbahi bi sallar isha, in kuma da ƙwaya ɗaya ce ma ga sallar azhar kawai za mu yi shikenan, sai kuma gobe. Amma gwandama da Ubangiji ya bar mana a biyar din saboda yawan ganawa da muke yi da Allah madaukakin sarki cikin sallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.